'Yan uwanmu, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci da muke ciki. 'Yan uwanmu, yau ina son na yi jawabi mai kyau kuma dan Allah dan Annabi ina son a tura ko ina. Wannan jawabin nawa, dan Allah ku tura ko ina, kowa ya ji. Akwai abun da zan ɗan sa muku ɗan saurara, wani audio ko vocal wanda wani ya yi, sannan kuma za mu dawo na yi zance. Yau ina so magana ga tau, dan Allah, a matsayinka na ɗan Nijar ka tura shi kowa ya ji. Shi dai ne buƙata na. Bari na sa muku vocal, daga baya zan zuwa in yi bayani. Abin yana ɗan ɗaure kai kuma yana ba da haushi.
Assalamu
alaikum. Ku saurara.
Ashe sojawan Nijar, shanu ya fi ku, shanu ya fi ku wurin mai gidanku, shanu ya fi ku. Oyam kuna shekara nawa muna fada da ku, kuna mutuwa. Yaranku suna kuka, matanku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi shanu, mai gidanku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane shanun shi. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane balle kuna fada da mu. Ashe ku shanu ne ashe. Shanu ma ya hi ku. Tunda mai gidanku bai taba zuwa wurin ku ba, balle ya yi muku ta'aziyya, balle ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu shanu sai da ya fita daga cikin gidan shi, cikin kuryan ɗakin shi ya tafi ya gane su. Oyan gaishe mu ba mu da labari, muna nan muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai shanu ma ba. Inda mun san da haka da ba za mu yi fada da ku ba. Da Allah gobe in kun gane mu, kar ku yi fada da mu, da Allah, da Allah da Annabi, 'yan sojawan Nijar, kar ku yi fada da mu, da Allah. Abin da muna tambaye ku, muna roƙon ku, tunda ba ku kai ga shanu ba. Wanda ya tura ku ya ce ba ku kai ga shanun shi ba. Tunda shanun shi da ya tafi jiya ya gani, amma ku bai gane ku ba. Mutuwan ku bai gani ba. Kun nan kul cikin Niamey an kawo ku an rihe ku, an binne ku cikin likita. Babu wanda ya je wajen ku ya gane ku, wanda ya tai ya gani matan ku, wanda ya tai ya gani yaran ku. Saboda waɗanga mutane ja ku yi fada, ba ku da hankali ne. Asha.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, 15 ga wata na 11 Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na 5 Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau kwanaki guda huɗu ko biyar da nake jin wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, waɗanda ba sa son zaman lafiya. To Allah ya haɗa su da rashin zama lafiya. Suna wasu magunguna a cikin yanar gizo na social media, musamman ma akan ƙungiyar Fulani. Fulani 'yan Nijar ne, kuma yadda kowa yake ɗan Nijar, su ma 'yan Nijar ne. Sun zo sun kai ziyara na matsayinsu 'yan ƙasa 'yan Nijar a fadar shugaban ƙasa. Sun nuna suna so su haɗu da shi, sun haɗu da shi. Wakilai na Hillani daga yanki daban-daban na Nijar suka zo domin nuna girma da martaban matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka ya bashi na matsayi na shugaban ƙasa kuma jagora uba al'umma. Suka zo domin su yi masa mubaya'a. Bayan wannan suka ce suna da kyauta da suka zo da ita wadda za su yi masa. Ashe ku duk zaman da kuke ba ku san addinin Musulunci ba. A ba a yi ma mutum kyauta dai yana da matsayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta Wanda ba wata halitta wadda ke takawa sama da ƙasa wadda ta kai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ana masa kyauta, mutane na zauwa su yi masa kyauta saboda karramawa. Sun zo sun ɗauki shanu, suka ce al'adar su ta suna yin irin wannan kyauta. Shi kenan sai shi ce shi tunda shi shugaban ƙasa na, sai shi ce a'a, shi bai so. Kar ku manta da hadisin da ke cewa babu mai mayar da alkhairi fa in ba shedan ba. Shi kenan sai ce shi bai so. Saboda mi? Saboda ire-iren ku wa'inda ba sa son zaman lafiya, wa'inda ba su son Nijar ta ci gaba, wa'inda ba su son kanun al'umma su haɗu wuri ɗaya don kar su yi magana. Sai a faranta muku da rai. Balle babu yadda ma za a faranta muku da rai. In ma ce an kai ba a karɓa ba, cewa za ku to ba ga irin ta ba. An ba shi kyauta ya ci bai so. In an karɓa kuma dama ba lahiya za a samu ba gare ku, 'yan gutsuri tsoma. Wa'inda kullum muna haɗa ku da Allah, in dai da ilimin Allah masu shiryuwa kuke, to Allah ya shirye shi ku. In ko da ilimin Allah ba ku shiryuwa, zuciyoyinku busassu na, ba imani ko misƙala zarra a cikin rayukanku, ba kwa son zaman lafiya, to Allah ya yi mana maganin ku. Allah ya raba ƙasar Nijar da shugabannin Nijar daga makircinku. Na ji wani wanda bai san inda ake ba, wai iwai wai ko cin hanci an ka ba mai girma shugaban ƙasa. Kai! Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko aw liyaskut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da inin alƙiyama, in dai musulmi ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya faɗi alkhairi ko ya kamma bakinsa. Yanzu wannan magana alkhairi ce na matsayinka musulmi mai hankali, a rasa abin da za a ba shugaban ƙasa ƙungurungum na ƙasa gaba ɗaya cin hanci da shi sai saniya 100? Saboda girman Allah, ka yi ma kanka adalci? Saboda girman Allah, ka yi ma kanka hisabi, ka yi ma kanka adalci? To yanzu kun ji ga wani maƙaryaci ne, yadda kuka ji Madaki ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwa ta musulunci, wannan ba Bafulatani na ba. Wannan kawai shiryawa ne an kai saboda wata manufa, amma ba Bafulatani ne ba. Mu na muka san Fulani, mu muke zamna tare da Fulani, mu muka yi rayuwa tare da Fulani. Wannan ba maganar Bafulatani ce ba. Menene ake so? Ana so a kawo rashin zaman lafiya da tashin hankali a ƙasar Nijar, a kawo saɓani tsakanin sojojinmu wanda su sun rige sun san manufarku tun da daɗewa ma. Har yanzu ganin da kuka te ka su sozawa nan da a tsare da ƙasa ba su san manufarku ba, ba su san abin da kuke nuhi ba, sun rige sun sani. Saboda haka wannan ƙarya ce, ba maganar Bafulatani ce ba, kuma ka zalunci Fulani, kuma Allah sai ya isan musu. Kuma insha Allahu wanda ya yi wannan magana ba zai gama da duniya lafiya ba. Saboda ka ci amana wata ƙabila a cikin Nijar, ka yi magana da yawunsu kamar dai suna, saboda ka haddasa fitina a cikin ƙasa, to Allah shi isan musu a kanka. Allah ya isan musu a kanka. Allah ya toni asirinka. Allah ya ƙasƙantar da kai. Allah ya wulaƙantar da kai. Allah ya tozartar da kai. Yanda kake so ka kawo saɓani a cikin ƙasar Nijar, Allah ya tona maka asiri. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Arziki da rahama da jin ƙai da tausayi da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin zaman lafiya da rashin lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare muna shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe shi da shi da dukkan waɗanda suke mara masa a cikin wannan tafiya. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, baya gare sa. Allah ka tsare sa dama gare sa, hagu gare sa. Allah ka tsare sa sama gare sa, ƙasa gare sa. Allah ka tsare mana ƙasar Nijar. Duk wanda ya tinkari ƙasar Nijar da makirci, Allahumma alayka bihim. Duk wanda ya tinkari ƙasar Nijar da wani nuku-nuku, Allahumma alayka bihim. Duk wanda ya kulla ma ƙasar Nijar sharri, Allahumma alayka bihim. Duk wanda bai son ƙasar Nijar ta zamna lafiya, Allahumma alayka bihim. Duk wanda yake muna gutsiri tsoma a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allahumma alayka bihim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.